أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل وليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin shiri, Hujjatul Islam wal Musulmin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartawa. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kafin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu za mu koma gun malam, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, satin da ya gabata lokacin masu kira akwai wani malami da ya kira a kan hadisin da muka yi magana a Buhari, wanda ya ce ko a Usulul Kafi akwai shi, na cewa an ba manzo Allah ƙarhin mutum 40. To kuma sai zamanto a gurguje dai kuka ba shi amsa. In so na kawo samu, ya kamata a amsa mishi yanda zai fahimta sosai. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya azurta su malan da lafiya. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni cewa muna a zaman da ya gabata akwai dan uwan da alhaku wal insafu ya yi mudakala ko tambaya ko ishkali ko me muka kira shi dai, ishkali ne da gyaran fuska mai kyau ko kuma tambaya ce mai kyau. Alhaku wal insafu da kowace ma'ana aka bata wata abace da tana da buƙatar a ba da amsa a kai. A zaman da ya gabata na ba da amsa, wala Allah kila a gurin wasu masu kallo farkon magana ta na cewa ban yarda da hadisin ba, ya zama wala Allah wasu sun gan shi da girma, ko kuma wani ya ce ma gashi nan har a littattafan su ma ba su yarda da shi ba, wa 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 ila akhiril qa'ima. A zaman da ya gabata na yi ishara da nuni muna da ƙa'ida ta asasi. Ta farko shine ba wani littafi a doron ƙasan nan kowa ya rubuta shi matuƙar ba Alƙur'ani ba ne, wanda ake cewa duk abin da yake cikin shi ya inganta.
100 bisa 100, na'am.
Wannan ƙa'ida ce a iya littattafan da muke da su a hannu, sawa'un na makaranta Ahlul Baita alaihimussalam ne ko na makarantar 'yan uwanmu Ahlus Sunna ko kuma na makarantar Salafiya Wahabiyya. Mu a itikadin mu ba wani littafi da sunan shi ingantacce in ba Alkur'ani mai girma ba. Wannan yake ba mu damar duk malamin da ya yi magana akan wata ƙadiyya, kowane ne komai matsayin shi, mu ɗaura maganar shi a teburin bahasi. Idan dalili da hujja yana tabbatar da abin da ya faɗa, mu karɓa ba tare da la'akari da mashabar shi ba. Idan abin da ya faɗa ba daidai ba ne, za mu yi wurgi da shi, za mu ajiye mishi kayan shi. Bal idan yana ɗauke da cin mutuncin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, za mu samu bango mai kyau mu buga shi. Wannan ka'ida ta farko. Wannan kuma na yi ishara da nuni yana daga cikin imtiyazi da falalar makaranta Ahlul Baita alaihi Cewa ba sa ganin akwai wani littafi ingantacce in ba Alkur'ani mai girma ba.
alaihim afdalus salatu wassalam.
Daga cikin abin da na yi ishara da nuni da a zaman da ya gabata shine cewa a bisa la'akari da mataki na karatu a makaranta Ahlul Baiti alaihi salam, akwai matsayin karatun da in mutum ya kai shi yana karɓa ne da dalili, yana ajiyewa da dalili.
Kuma yana mai da Sosai.
Ba wani dalili cewa wai ga marhala ta karatu mutum ya kai a zo a ƙayyade shi da zantukan magabata.
Sosai.
Cewa yanzu duk abin da Shehu Tusi ya faɗi dole ka yarda da shi.
Na'am.
Duk abin da Kulaini ya faɗi dole ka yarda da shi.
Dole ka yarda. Na'am.
Duk abin da Shehu Saduq ya faɗi dole ka yarda da shi. Lala, akwai mutumin da in bai kai karatun shi bai kai ba.
To shi yanzu shi dole ne, na'am.
Ba za a ce mishi shi yanzu ba maganar yayi munakasha, yayi ma Shehu Tusi gyaran fuska ko abin da wannan ba zai yi ba.
Sosai.
Kamar yadda kuma ba za a ce dole sai ya karɓa ba. Amma shi bai da wannan hakkin.
Sosai.
Amma akwai marhalar karatun da in mutum ya kai yana da yanci da walwala, idan magabaci ya faɗi magana shi daidai da fahimtar shi da dalilan da suke a ya yi ma wannan magabacin gyaran fuska.
A hannun shi ya kalli, na'am. Sosai.
Wannan abu na biyu. Abu na uku, Malam Mustapha, wanda a zaman da ya gabata na fara ishara da nuni ya zuwa gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jallayi ne in sahhat ta'bir.
Na'am, aka makalla. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am.
Cewa ba wani mutumin da zai zo mana da wani hadisi ko wane ne ko mai matsayin shi a kowane littafi ne wanda akwai sauke karama da muƙami na uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda za mu karɓa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Illa kawai me yasa ya zama ba za ku karɓa ba? Muna da mizani, muna da ma'aunai guda uku. Ma'auni na farko shine Alƙur'ani mai girma.
Sosai.
Lokacin da mutum yake so ya yi bahasi da bincike akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana da buƙatar ya fara bincike akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Alƙur'ani.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alaihi wa alihi wasallam.
Ya bi ayoyi dalla-dalla waɗanda suka yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kai ya zuwa ga natijar wani saƙo suke da shi, ya haɗe su a guri ɗaya, ya zama yanzu a ƙwaƙwalwar shi akwai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Alƙur'ani.
Alaihi wa alihi. Sosai. Sallallahu alaihi wa alihi.
Bayan ya yi wannan, sannan ya zo bahasi akan hadisi. Idan hadisi yana ƙarfafa da tabbatar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Alƙur'ani, nurun ala nurun, sai mu karɓi hadisin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Hadisin, na'am.
Amma kafin mu karɓi hadisin za mu fara bayanin bincike akan isnadin shi ya inganta ko bai inganta ba.
Ko bai inganta ba, sosai.
Idan isnadin shi ya inganta, wannan zai zama cewa za mu ji sauƙi gurin karɓa. Idan ya zama cewa isnadin shi bai inganta ba, amma saƙon da yake ɗauke da shi ƙarar Alƙur'ani ya faɗe shi, shi ma za mu karɓi hadisin ko da ko isnadin bai inganta ba.
Sosai. Na'am. Sosai.
Amma wannan ba yana nuna wai bahasin isnadi baya da kima, baya da daraja ba.
Sosai, sosai.
Abu na biyu, lokacin da muka zo muka tarar da ruwaya ta saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Alqur'ani, ba ma ɓata lokacin mu gurin bincike akan isnadinta.
Allahumma salli ala Muhammadin.
Kawai za mu samu bango mai kyau mu buƙata.
Na'am.
Saboda haka duk mai so ya inganta, mu ba mu yi imani da cewa wai dan isnadi ya inganta ba wai dole saƙon da hadisi yake ɗauke da shi mu yarda da shi ba. La, yanzu mazajen da suka ruwaito muna amintattu ne, la mushkila, amma kuma ba ma'asumai ba ne da ba sa kuskure ba.
Sosai. Hadisin, na'am.
Za su iya kuskure.
Na'am. Musamman wancan zamani ma da yake suna dogaro ne mafi yawanci da ƙwaƙwalensu.
Ba ma'asumai ba ne, Malam Mustapha.
Sosai.
Saboda haka mafi sauƙin al'amari, in ba mu tuhumi wanda ya ruwaita ba, mu ce mishi ya kuskure a nan.
Sosai.
Ya yi kuskure a ruwaitowa. So mujarradin zaman shi amintacce ba shi yake nuna duk abin da ya faɗa ba lazimi ne mu karɓe shi balala, da sharaɗi ya zama abin da zai faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Alƙur'ani ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wa alihi wa alihi. Mhm.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Qur'ani, manzon Allah da mutum ya tsaya ya bi kwakwafi, ya bi diddigi, ya yi tadabburi da tunani a cikin ayoyin Alkur'ani, ya kai natija ya zuwa gare shi.
Sosai.
Saboda haka duk lokacin da kake so ka ɗora wani hadisi, kana da buƙatar ka zo ka bi binciken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Alkur'ani.
Sallallahu alaihi wa
Hadisin yana cin karo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Qur'ani, akwai buƙatar ka samu bango mai kyau ka buga wannan hadisin, kowa ya ruwaice shi a kuma kowane littafi
yake. Na'am.
Malam Mustapha, abu na biyu, ƙa'ida ta biyu, hankali salimi. Lokacin da mutum ya zo ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kaza, sai ya zama wannan abin da ya faɗa hankali salimi ya saba mishi.
Sallallahu alaihi
Kila ya zo hankali salimi, duk lokacin da ka ce mai misali biyu a tara da biyu, sai ce ma huɗu.
Hudu, na'am.
Sai wani ya zo ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce biyu a tara da biyu uku ce ba huɗu ba ce. Wannan kada an kasancewa ba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan maganar ba, saboda bayan da za a yi biyu a tara da biyu wai ta koma uku.
Tabbas. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Ta koma uku, na'am.
Wannan kawai zaka baka buƙatar binciken isnadin shi, kawai zaka samu bango mai kyau shi ma ka buga shi, Malam Mustapha.
Na'am. Kawai a huta.
Abu na uku, Malam Mustapha, waƙe da reality. Lokacin da mutum ya zo ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kuda ɗaya fiffiken shi yana ɗauke da magani, ɗaya yana ɗauke da cuta.
Allahumma salli. Ɗaya yana ɗauke da ciwo, na'am.
Wallah maulana, aka zo kowa muminai da muminai da ba muminai ba, bayan Allah da shaidanu, kowa ya yi bincike akan kuda ɗin nan, ya ga cewa la wallahi maulana, ba wani maganin da yake ɗauke da shi, bal cuta yake ɗauke da shi.
Eh, kuma an ce wai da cutar yake fara sauka.
Wannan kaga balla iskali wala shubha, ka san mai muqamin ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha baya faɗin wani abu da in ka zo ka kalli waqi'u da reality da abin da yake doron ƙasa ya saba.
Ka bincika bai da
Wannan kana ganin shi ka samu bango mai kyau ka buga shi, uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa sallam bai faɗe shi ba, ko da ko isnadin shi ya inganta, saboda bayan da zai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi abin da ya saba mawaqi'u da reality.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli.
Malam Mustapha, wala Allah wani ya ce a ina kuka samu wannan ka'ida din ta cewa duk abin da ya ci karo da Alkur'ani a yi wurgi da shi?
A yadda shi, na'am.
Amma ce wannan wasu hadisai ne ingantattu mu a makarantar mu. Wala Allah a makarantar Ahlus sunna wani zai iya cewa isnadin shi yana da rauni wa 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 ila akhiril qa'ima, kamar yadda Allama Albani yayi. Amma mu a makarantar mu hadisai ne ingantattu.
Sosai. Ingantattu. Na'am.
Bari mu fara da Alkafi, mu tabbatar da cewa mai shi kanshi mai Kafi ya gaya mana ka'idar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Ahlul Baiti suka bayar.
Ga ya ɗabbaka ƙa'idan.
Ko haska mana, ya ce babul akhadhi bis sunna wa shawahidil kitabi.
Na'am.
Yace Ali ibn Ibrahim an abihi an an-Nawfali an as-Sukuni an Abi Abdullah alaihi salam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna ala kulli haqqin haqiqatan wa ala kulli sawabin nuran fama wafaqa kitab Allah fakhudhuhu wa ma khalafa kitab Allah fada'uhu. Wannan hadisin muwaththaqun ne saboda zuwan Sukuni.
Na'am.
Wannan isnadin shi, in ka kalli isnadin shi, Ali ibn Ibrahim siqa ne,
Sosai.
mabi makaranta Ahlul Bait ne, siqa ne.
Na'am.
Baban shi mabi makaranta Ahlul Bait ne, siqa ne.
Suka.
Naufali a bisa ta hakiki siqa ne, mabi makaranta Ahlul Bait ne. Sukuni shine wanda yake riko da makaranta Ahlus sunna wal jama'a, amma kuma sika ne, amintacce ne da za a iya karɓar hadisi a gurin shi.
Ahli sunna, na'am, sosai.
Shi kuma yake cewa daga Imam Sadiq alaihi salam.
Alaihi afdalus salatu wassalam.
Imam Sadiq alaihi salam yake cewa manzan Allah ya ce.
Sallallahu alaihi.
Me yasa Imam Sadiq ya ce manzan Allah ya ce? Shi kanshi Imam Sadiq ya ba da ka'ida. In na ce manzan Allah ya ce, kar ka tambaye ni wa ya bani labari. Babana Imam Bakir alaihi salam ya ban labari.
Salam.
Shi kuma baban shi Imam Sajjad ya bashi labari.
Shi kuma a baban sheji.
Shi kuma baban shi Imam Husaini alaihi salam ya bashi labari.
Na'am.
Imam Husaini ko dai daga Imam Ali daga manzon Allah, ko daga Sayyida Fatima daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salamullahi ala maulati. Sallallahu alaihi wa
Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ala kulli haqqin haqiqatan, akan kowane haƙƙi akwai haƙiƙa, akan kowane daidai akwai haske.
alihi wasallam.
Abin da ya dace da littafin Allah ku karɓe shi, abin da ya saba ma littafin Allah ku ajiye shi, ba buƙatar ku yi aiki da shi, kowa ya faɗe shi.
Na'am.
Wannan hadisin mun faɗi muwaththaqi ne.
Muwaththaq a makarantar mu shine hadisin da ɗaya daga cikin mazajen shi, na farko duk cikar mazajen shi amintattu ne.
Mazajen shi, na'am. Sosai.
Amma akwai ɗaya daga ciki abin da ya sama waɗanda ba suna riko da makaranta Ahlul Baiti alaihi salam ba ne.
Makaranta Ahlul Baiti ba ne, na'am.
Wannan shine hadisin da muke ce ma muwaththaq.
Muwaththaq, na'am.
Amma in muka ce hadisi sahihi ne, mazajen gabaki ɗaya siƙoƙi ne, sannan duk cikarsu suna riko da makaranta Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am, kuma da Ahlul Baiti alaihi
Wannan hadisi na farko. Hadisi na biyu, gashi nan har zuwa isnadin shi ba sai na karanta ba, ko haska muna. Yake cewa sa'altu Aba Abdullahi alaihi salam an ikhtilaf alhadithi yarwihi man nathiqu bihi wa minhu man la nathiqu bihi.
Alaihi salam.
Qala idha warada alaykum hadithun fawajadtum lahu shahidan min kitabillah aw min qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa illa falladhi ja'akum bihi awla bihi sahihun.
Na'am.
Yake cewa na tambayi Imam Sadiq alaihi salam idan aka samu saɓani a hadisi, wai zama cewa wani lokaci za a kawo muna hadisi sai mu gan shi gashi bambaran kwai, akwai saɓani a kai.
Alaihi afdalu salatu wassalam. Na'am.
Wani lokaci wanda ya kawo siƙa ne, wani lokaci kuma ba siƙa ba ne. Imam Sadiq yake cewa idan hadisi ya zo muku kuka ga ya dace, yana da shaida mai ƙarfafa shi a Alƙur'ani ko a maganar manzon Allah tabbatatta da babu kokwanto a kai, ku karɓi wannan.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa illa in ku babu wannan, yake cewa wanda ku bar ma wanda ya zo da shi, shi ya fi dacewa da shi.
Na'am. Kada a dangana ma manzo Allah.
La manzon Allah wala Ahlul Baiti alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Hadisi na uku shi ma da wannan da isnadin shi gashi nan, ya ce qala sami'tu Aba Abdullahi alaihi salam yaqul kullu shay'in mardudun ila alkitabi was sunna wa kullu hadithin la yuwafiqu kitab Allah fa huwa zukhrufun sahihun.
Na'am.
Yake cewa na tambayi Imam Sadiq alaihi salam, na ji Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ba wani abu face akwai buƙatar a mai da shi daga zuwa ga Alƙur'ani da kuma tabbatacciyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Imam Sadiq ba mu ka'ida ya ce duk wani hadisi da ya saba ma Alƙur'ani mai girma zukhrufin ƙirƙirarre ne.
Na'am.
Ku tabbata manzon Allah bai faɗi ba, ku tabbata mu Ahlul Baiti alaihi salam ba mu faɗi ba. Isnadin wannan hadisin sahihi ne. Hadisi na huɗu a cikin isnadin akwai an Ibn Faddal an Ali ibn Uqba an Ayyuba ibn Rashid an Abi Abdullah alaihi salam qala ma lam yuwafiq min al hadith al Qur'an fa huwa zukhrifun. Wannan hadisin muwaththaqi ne saboda akwai saɓani akan magana Ibn Faddal. Ibn Faddal babu shakka babu kokwanto fatahi ne a farkon al'amari, amma kuma sika ne, amintacce ne.
Sosai.
Illa akwai bahasi cewa daga baya ya bar faɗahiyanci ya dawo ko bai bari ba.
Na'am. Ko kuma a'a, na'am.
Wannan bafar idan ya bari ya dawo wannan hadisin zai zama sahihun.
Sosai. Sahihi ne.
Idan bai bari ba yana nan muwassaki, za a iya dogaro da shi.
Sosai.
Ba wani bambanci tsakanin dogaro da sahihi da muwassaki, face cewa mazajen da suka zo a sahihi duk cikar su suna riko da makarantar Ahlul Baiti ne.
Alaihi.
Wanda suka zo a muwassaki wani ba'ali daga cikin su ba sa riko da shi, amma amintattu ne, ƙarya ba ta gangarowa daga bakin su ta gangan.
Daga gare su, na'am.
Yake cewa Imam Sadiq alaihi salam yana cewa abin da ya sa duk hadisin da ya saba ma Alqur'ani ku tabbata cewa wani hadisi ne da yake kirkirarre.
Alaihi afdalu salatu wassalam.
Hadisi mai namba 5 yake cewa an Abi Abdullah alaihi salam khataba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallallahu alaihi wa alihi bimina فقال أيها الناس ما جاءكم عني يوافق كتاب الله فأنا قلته وما جاءكم يخالف كتاب الله فلم أقله.
Allahumma salli.
Wannan shi ma sahihun. Yake cewa Imam Sadiq yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Amina yayi huɗuba yake cewa ya ku mutane, ku sani duk wani abu da ya zo muku daga gare ni aka ce ni na faɗa ya zama ya dace da Alkur'ani, ku sani cewa ni na faɗi wannan.
Alaihi salam.
In kuma ya saba ma Alkur'ani ku tabbata cewa wannan abin ko wannan aiki din bai gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan a dunkule wasu daga cikin hadisai da za su iya taimakawa gurin tabbatar da ka'idar da muka faɗi a dunkule.
Sosai.
Wannan a ina ya zo? Alkafi, Kulaini, Muhammad ibn Yaqub ibn Ishaq, littafin mai juz'i 8 muka yi amfani da shi, Darar Kutub Islamiyya, bugun Tehran ne, ɗaba'a ta 4, shekara ta 1407, juz'i na farko, shafi na 669 zuwa shafi na 70.
Malam Mustapha, a nan gurin a bisa ɗabi'a za ka ga nan da can ana iskali cewa shi kansa wannan hadisan da kuke faɗa sun saba ma Alƙur'ani.
Na'am. Akaramakallah. Sosai.
Wannan yana nuna akwai buƙatar ku yi wurgi da su, mu ci Allah gafarta malam, akwai buƙatar kai la'akari da wani abu.
Sosai.
Na farko, uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi mai ƙa'ida shi yana bayyana abin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Ba yana zuwa da sabon al'amari ba ne.
Na'am, shi mai bayyanawa.
Shi mai bayyana saƙon Alƙur'ani ne. Guraren da Allah ya ba shi damar ya zo da sabo guri ne da bayan da za a yi ya zo da sabon da ya saba ma Alƙur'ani.
Sosai.
Bayan da za a yi mai bayyana Alƙur'ani wai ya zo da abin da yake ya ci karo da asalin abin da yake bayyanawa.
Da Alƙur'ani.
Wani abu ne da hankali baya karɓar shi.
Baya karɓan shi sosai.
Saboda haka hankali yana taimakon waɗannan hadisan cewa abin da ya saba ma Alƙur'ani wurgi da shi.
To kawai a aje shi. Na'am.
Wannan awalan. Saniyan, Malam Mustapha, hadisi ƙur'ani babu shakka babu kokonto duk abin da yake ciki 100% daidai ne.
Akaramakallah.
Amma hadisi
Ba wannan sosai, ba wannan ta.
ba wannan tabbacin. Ƙarshe mutum ya ce ya samu natsuwar ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda mazajen da suka ruwaice shi amintattu ne.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Lokacin da aka samu karo tsakanin abin da 100% akwai yaƙinin daidai ne, a tsakanin wanda 95% ko 90% akwai yiwuwar akwai tuntuɓen harshe, ƙa'ida ta hankali shine abin da yake 100% ake gabatarwa akan mai 90%.
Cikin na'am. Bisa ɗari shi za sosai, sannan wannan sosan gaske.
Saboda haka iskalin cewa wannan hadisan su ma sun saba ma Alkur'ani, wannan ku aje shi gefe. Ko da babu waɗannan hadisan, hankali yana hukunta cewa duk abin da ya saba ma Alkur'ani ku yi wurgi da shi.
Yana wajabta sosai. Sosai.
Saboda manzon Allah bayanin Alkur'ani yake yi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Mai bayani ko baya yin bayani ya saba ma asalin abin da yake yin bayani.
Na'am, yana saba mishi zai zamanto to kuma ba wannan yake mishi bayani ba sosai.
Cewa ba bayani yake yi ba, ba bayani yake yi ba. Wannan wani abu ne a bayyane yake malam.
Sosai malam.
Wani abu na farko ta nan zai bayyana cewa ai ka'idar da kuke faɗa cewa duk abin da ya ci karo da Alƙur'ani, matuƙar hadisi ya ci karo da Alƙur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na a cikin Alƙur'ani, wannan hadisin a yi wurgi da shi awwalan.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saniyan kuma wannan hadisin kada'an bai gangaro daga bakin iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Mutumin da ya baku labari din shine aula bihi, kamar yadda Imam Sadiq alaihi salam ya faɗa.
Ya ce a bar mishi labarin shi.
Wannan ya sa muka ɗora ma Anas labarin shi.
Sosai.
Muka ce akwai alamar tambaya akan Anas dan Malik. Me yasa zai ruwaita mu hadisin da yake cin kara, yake sauke karama da muqamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bal yake ruwaita mu hadisin da ya ci karo da Alqur'ani?
Sosai. Na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Wannan abu na farko. Abu na biyu, Malam Mustapha, akwai wata siyasa da aka yi a cikin wannan tarihi din na al'ummar musulmi.
Akaramakallah. Na'am.
Wasu da ya zama cewa suna da ƙarfin shawa, sun mai da aure wani guri na holewa.
Sosai.
Yau su auri matar da suka ga dama, gobe su sake ta, jibi su aure wata.
Na'am.
Wannan yasa a cikin magabatanmu a sabiquna lawwaluna, kila in sun sanya shi a ciki, ya auri mace ɗaya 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 har guda 100, Malam Mustapha.
Na'am. Ɗan duniya.
Wannan akwai buƙatar, saboda magabatan nan sun ginu akan mutane ne da suna da sha'awa, wasu daga cikinsu kuma manya ne, sun samu mukami daga honorable sai excellency.
Dole a bi. Na'am.
Akwai buƙatar a samar da siyasar cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da ƙarfin sha'awa.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan saboda su ci karansu babu babbaka, Malam Mustapha.
Saboda a warware na'am.
Wanda saɓanin in ka zo ka kalli waƙi'u da reality, za ka iya bugun gaba ka ce a cikin Larabawa kakaf ba wani mutumin da ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nisantar mata.
Allahumma salli ala Muhammad. Sosai.
Duk wannan abin da suke faɗi kan manzan Allah kakaf min alifihi wa ya'ihi ƙarya ce, Malam Mustapha.
Sosai.
Zukhrafun ne, ƙirƙirarren al'amari.
Labari ne ƙirƙirarre.
Amma waƙi'u da reality, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangantakar shi da mata dangantaka ce ta wanzar da addini da kuma ta wanzar da tsatso ɗin bani Adam a bayan ƙasa.
Allahumma salli ala Sosai.
Da kuma cewa aure a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kamala ce.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Da za mu kaddara Allah a gurin shi kamala shine rashin aure, da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai muqamin qaba qausaini aw adana baya buƙatar mace, Malam Mustafa.
Hatam sallallahu au adna. Na'am. Sosai.
Amma me yasa ya buƙaci ta? Saboda kamala ce a gurin Allah. Allah yana so mutum ya zama yana da mata. Wala Allah wani ya ce Judi wannan da'awa kake ce la mushkila, zo mu kalli waƙi da reality.
A tabbatar, na'am.
Yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi auren farin? Yana shekara 25.
Sosai.
Larabawa a wancan lokacin shekara nawa suke yin aure? Suna kai 25? Za ka ga cewa shekara 17, 18.
Ba sa kai. Wannan mafi girman shekaru kenan
Wannan kaga manzon Allah ya ƙara shekara la aƙalla za ka ce 7 akan shekarunsu, akan yadda aka saba ma al'ada.
akan al'ada, na'am. Sosai.
Wanda da yana da wannan tsananin shawa da buƙatar mata, ya kamata ya bi yadda aka saba ne. Ai addini bai ce laifi ba ne ya 17 ba ko ya 18 ba, addini bai hana ba.
Sosai. Sosai.
Me yasa ya kai shekara 25 bai yi ba?
Na'am.
Wannan yana nuna ma wannan awalan. Saniyan da ya tashi auren, a matsayin shi wanda ya fito daga gidan Bani Hashim, akwai 'yan uwan shi na jini, kuma kowace mata a wannan zamanin ya zo ya ce yana so dangin shi da 'yan uwan shi za su tsaya mishi a bashi.
Na'am. Za a ba shi ita. Sosai, sosai.
Mu ba mu yarda da cewa gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wai fuqara wal masakin ba ne.
Alaihi wa alihi. Na'am.
Lala, ba mu ce kuma masu kuɗi ba ne, amma ba su da wannan talaucin da ake sawwarawa asira.
Ba su da sosai.
Wannan yana nuna ma zai iya zuwa kowane gida yayi.
Tabbas.
Da ya tashi aure a sunna da wani ba'alin malaman Shi'a suka ce ya aure na Khadija tana shekara nawa? 40.
Shekara 40, na'am.
Dan Allah dan Annabi, mai tsananin shawa ne zai je ya aure shekara 40 yana shekara 25? Wasu malaman suka ce lala, shekarun su ɗaya da Nana Khadija.
Na'am. Na'am.
Wannan ko shekarun su ɗaya ko ba ɗaya ba, wannan yana nuna ma yana da wannan tsananin ƙarfin shawa ɗin ne.
Babu.
Wannan da farko. Da ya aure Nana Khadija salamullahi alaiha, shekara nawa ya bai ƙara yin aure ba?
Salamullahi. Iya tsawon wannan fataran da aka zauna.
Bayan rasuwan na Khadija salamullahi alaiha, sai da ya shekara 1.5 baya da aure uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Da a ce mutum ne mai tsananin shawa, la aƙalla ko iya cikin mumine duk diyar da ya ce yana so za a bashi.
Bai iya da gudu.
Wannan bayan na Khadija sun kwashe shekaru, sannan bayan ta rasu sai da ya shekara 1.5 baya bai aure ba, Malam Mustapha.
Sosai.
Ƙari. Ya zo ya aure Sauda. Lokacin da ya aure Sauda yana da shekara nawa? 52, Malam Mustapha.
Na'am. Tahiya ta yi tahiya.
Wannan yana nuna cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure waɗannan matan, manzon Allah ka kasa rayuwar shi kashi huɗu, kashi uku ɗin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta ƙare.
Alaihi wa alihi wasallam. Duk girma ya ka alaihi wa alihi. Uku har da ɗan ɗoriya ma.
Hadda ɗori, Malam Mustapha.
Sosai.
A lokacin ya aure su yana shekara 52 ya aure Sauda.
Na'am.
Yana shekara 54 ya aure Aisha. Yana shekara 55 ya aure Hafsa da Ummu Salama.
Na'am.
Yana shekara 57 ya aure Zainab. Yana shekara 58 ya aure Juwairiya, Ummu Salama, Ummu Habiba da Maimuna da Safiya da Mariya Alkabiya. Yana shekara 59.
Na'am. Ƙarshe ƙarshen.
Malam, kuma a je a bincika duk cikar waɗannan matan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aura kakaf ɗinsu, Malam Mustapha, a je a bincika tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya aure su saboda zaman shi na rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wa alihi. Alaihi wa alihi. Lil alamin.
Ba wai shi ya zo ba shawar shi bace, alhaq wal insafu taimako manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi musu.
Ba wai sha'awan shi bace.
Ko dai su suka zo suka kawo kansu, ko kuma iyayensu suka kawo su, ko kuma mazajensu suka rasu ba a samu mai auren su ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aure su.
Na'am. Suka ba da su. Za Allah na.
Amma duk cikar su kakab ba wani wata ko ɗaya daga cikin su wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je gidansu ya ce ga ni na zo a bani aurenta.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi, mai tsananin shawa ne zai zauna ya haka?
Zai jira sai an kawo mai.
Sannan a je a bincika tarihi, shekarar su nawa lokacin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya aure su?
Alaihi wa alihi. Sosai. Kowace shekaki ta insha Allah malam za mu muna godiya sosai.
Shekarar su nawa? Shekarar su nawa, Malam Mustapha?
Masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasin ya kayatar kuma ya amfanar. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai dora daga inda ya tsaya. A kasance tare da mu.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, kuna mana karatu sai lokaci ya datse mu ka je hutu.
Yawa, to Malam Mustapha, da yake bana so wannan matsala din ta kai mu sati mai zuwa, ya kamata mu gama ta a wannan sati din.
Na'am.
Malam Mustapha, in muka zo muka kalli tarihi, lokacin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da mata ɗaya, na Khadija salamullahi alaiha, bayan rasuwarta ya shekara ɗaya da rabi bai yi aure ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu.
A je a bincika waɗannan manya-manyan sahabban, mata nawa suke da shi?
Wannan ma ma'auni ma'auni ne na hankali.
Eh, a je a bincika mana mata nawa suke da shi. A je a bincika Khalifa Abubakar mata nawa yake da ita wannan lokacin, Umar guda nawa yake da shi, duk je ku bincika mata nawa suke da shi.
A wannan lokaci.
Me yasa iya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake da buƙatar a nakalto mana yana zagaye matan shi, alhali a lokacin da yake da mata ɗaya rattilo, wasu suna da mata sama da ɗaya? Yanzu ka kaddara wallahi wannan hadisin na Anas da kan Khalifa Abubakar ne ko Umar, wallahi da kaji yanzu duniya sunna ana ta ihu da kowa.
Lalle za a raunata shi.
Amma saboda manzon Allah ne, Bukhari ya ruwaita, shikenan hadisi isnadin shi ya inganta. Sun ma maza dan Bukhari ya ruwaita, sun ma maza. Me yasa sunna ce ƙwaya ɗaya rattilo da manzon Allah yake aiki da ita? Me yasa sauran kalifofin ba su aiki da ita?
Ba su ɗabbaƙa ba. Na'am.
Me yasa ba a taɓa zuwa aka ba mu labari ba suna zagayawa lokacin da yake da mata ɗaya? Khalifa Abubakar mata nawa yake da ita?
Sosai.
Umar shi ya sha gaban ta Khalifa Abubakar. In ka tabbatar ma da Khalifa Abubakar biyu, ka ce Umar uku yake da ita.
To.
Wallahi in Khalifa Abubakar yana da uku, Umar huɗu yake da ita. Ya wuce Khalifa Abubakar. Me yasa iyakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake dan raho wannan hadisi?
Sosai. Wanda ba a ma ba da labarin iyalin abu mata abin nan Abakar mata nawa gare shi, Umar mata nawa gare shi.
Lala, wallahi ba a maganar su su. Ba a maganar su su. La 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 la, lokacin da manzon Allah yana da mata ɗaya sun wuce shi, matan da suke da su ya wuce na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosai.
Malam Mustapha, wannan wani kadiya ce na aji malamai su je su yi bincike, na buɗe musu.
Aka makalla.
Illa kawai ba muna cewa kuma wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da za mu kaddara yana so ya mallaki ƙarfin 40 ɗin zai iya.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Saboda wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Muƙamin shi muƙami ne, duk abin da ya so shi Allah yake so.
Sosai.
So yana son haka Allah zai ce kun faye kun ya zama.
Sosai.
Amma bahasi shine ya so ko bai so ba.
Bai so ba.
A waƙi'ul ardi, a reality, manzan Allah ya so a yi mishi haka ko bai so ba?
Bai so ba.
In ya so zai auku.
Ya shagalta da ibadan shi.
Ya shagalta, Malam Mustapha. Amma hadisin Anas dan Malik, ku haska muna hadisi din. Yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaduru ala nisa'ihi fi sa'ati alwahida min al-layl wan nahar wa kunna 11.
Wa alaihi wasallam.
Qala qultu li Anas aw qala yatiquhu? Qala kunna natahaddasu annahu u'tiya quwwata 30.
Na'am.
Mai sharhi ya ce yaduru ay yujami'uhunna. Anas dan Maliku ya ce manzan Allah kana ya kasance, wannan yana nuna ma ba wani abu ba ne da ya ɗaya so ɗaya ba.
Na'am, biyu, na'am.
Ya kasance yakan tare da iyalin shi a lokaci guda, matan nan su kuma ɗaya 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 har guda nawa? Har guda 11, Malam Mustapha.
Kai.
Muka ce ma Anas zai iya yin haka? Ya ce mun kasance muna tsegumin manzan Allah, muna cewa an bashi ƙarfin mutum 30. Tsegumi suke yi.
Gutsuri tsoma.
Wannan kunna na tahaddasu, su wa kansu wa kansu suke tsegumi a kan shi. Tambayar da muka yi shine, waye ba Anas dan Maliku labari? Ɗayan biyu, ko dai manzon Allah ya bashi labari wa innaka la'ala khuluqin azim.
Khulqin azim. Bayyi.
In ka zo ka karanta littattafan hadisan sunna, har da cikin waɗannan manya-manyan littattafan nasu gona tasu masu taki, za su ce manzon Allah ya ce ka ba da labarin ya mu'amalar ka take da iyalinka haramun ne.
Allah ya tsine mu wanda ya haka.
Allah ya tsine ma. Ya za a man da ya faɗi wannan maganar ya zo ya ba Anas dan Maliku labari? Tambaya ta biyu, ko ya zama matan suka ba da labari, su kuma zai zama cewa sun cuci uban tafiya, ba su kiyaye amana ba,
Kuma kimarsu ta zube.
Ta zube. Ko kuma ya zama Anas dan Maliku leƙen asiri yake wa manzon Allah, musamman ma da sun ce khadimin manzon Allah ne.
Na uku sai kuma ya zamanto yawwa.
Wallahi Allah wala gurin kai dai ma yi wannan leƙen asiri. Wannan kowanne aka ɗauka a ciki bai da sauƙi, kowanne aka ɗauka bai da sauƙi.
Wallahi malam, kowane haɗari gare.
Mudafan akan cewa ko da matan suka ba da labari, labarin su a nan gurin bai da kima, baya da daraja, saboda labari ne da ya ci karo da Alkur'ani mai girma. Sun faɗi wani abu ne da hankali salimi ba zai iya sawwara shi ba, Malam Mustapha.
Bai karɓar shi.
Amma abin da ya zo a cikin Kafi, ku haska mana hadisin Kafi, yake cewa fa nazala falamma kana fi sahari habata alaihi Jibrilu alaihi salam bi sabahatin min aljanna fiha harisatun.
Mhm.
فقال يا محمد هذه عملها لك الحور العين فكلها أنت وعلي وذريتكما فإنه لا يصلح أن يأكلها غيركما.
Na'am. Mhm.
فجلس رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلي وفاطمة والحسن والحسين عليهم السلام فأكلوا، فأعطي رسول الله صلى الله عليه وسلم في المباضعة من تلك الأكلة قوة 40 رجلا، فكان إذا شاء غشي نساءه كلهن في ليلة واحدة.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Yake cewa wani abu ya auku a farkon hadisin tsakanin sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda akwai buƙatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya yi musu bayanin cewa su daina shiga cikin al'amarin gidan shi.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Bayan ya gama wannan, daga cikin abin da ya auku din akwai bincike akan ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan abin da yake da alaka da kusantar iyalin shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Bayan uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam in mun yi yaren wannan zamanin ya yi musu wankin babban bargo.
Alaihi wa alihi.
Bayan manzon Allah ya wayi gari, sai Jibrilu alaihi salam ya zo mishi daga abinci daga aljanna wanda yan hurul aini suka samar.
Mhm.
Jibril yake ce mai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ci wannan abincin da shi da Ali da zurriya ɗin shi, wani da ba su ba bai halatta ya ci wannan abincin ba.
Alaihi wa alihi wasallam. Abincin ba, na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Imam Ali da Sayyida Fatima da Imam Hassan da Imam Husaini alaihi salam suka zauna suka ci wannan abincin. Sakamakon wannan abincin sai ya zama cewa uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an ba shi ƙarfin mutum 40.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Fakana idza sha'a, in ya ga dama zai iya tarewa da iyalin shi gabaki ɗaya.
Mhm.
Wannan babu shakka babu kokwanto, in ka kalli lafuzzan da aka yi amfani da su da lafuzzan da Anas ɗan Maliku ya yi amfani da su, za ka fahimci cewa lafuzza ne mabambanta.
Na'am. Sosai.
Ko da ko saƙonsu muƙaddara saƙo ɗaya suke ɗauke da shi, amma lafuzzan da aka yi amfani da su a nan akan sha'anin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam sun fi ɗaukar girmamawa da kiyaye muƙamin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Ɗaya suke ɗauke da shi. Sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan a ina ya zo? Alkafi Alkulaini Muhammad ibn Yaqub ne, wannan littafin mai juzi'i 8, bugun Darul Kutub al-Islamiyya Tehran ne, shafi na juzi'i na 5, shafi na 566.
Na'am.
Malam Mustapha, bahasi na faɗa a bisa ka'idar mu.
Akramakallah. Mhm.
Wannan hadisin na Kulaini kuma hadisan da aka faɗa na ɗora hadisi akan Alkur'ani, shi kan shi Kulaini ya ruwaice su kuma ya yarda da su kuma ya faɗe su.
Kuma shi ma ya faɗe su sosai. Mhm, mhm.
Wannan akwai buƙatar wannan hadisi ɗin mu ɗora shi akan Alƙur'ani mai girma.
Mhm.
Ba mu da buƙatar bahasin sanadin shi ya inganta. Lala, matani in yana ɗauke da abu mai kyau ne za mu je bahasin isnadi, wa illa matani baya ɗauke da abu mai kyau ba ma buƙatar isnadin shi.
Farko. Mhm.
Malam Mustapha, a iya bincike na a duniyar malaman makaranta Ahlul Baita alaihi assalam, duk wani littafi da hannuna zai iya kaiwa ya zuwa gare shi tare da taimakon kayan zamani na bincike, ban ga wani malami ɗaya a hadin wanda ya ƙarfafa matanin wannan hadisin ya ce matanin yana da kyau ba, saƙon da yake ciki daidai ne.
Mhm. Na hadisin na'am.
Malami ɗaya na tarar ya yi magana, shi ma ba ya tsaya ya yi bahasi ba ne na ɗaurawa akan Alƙur'ani da waƙi uba.
Sosai.
Lala, ya yi bahasi ne na kallar isnadi cewa abin da ya shahara a hadisan sunna da wannan hadisi ɗin na Kafi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana zo ma iyalin shi a dare ɗaya.
Sosai. Mhm. Alaihi wa alihi. Na'am.
Ku haska mana ibarar shi, yake cewa wal mashhuru fi akhbar al amma wal khassa annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana ya'ti nisa'ahu kullahunna fi kulli laylatin. والظاهر أنه كان كذلك ليتأسوا به صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan malamin ya ce mashhuri, in dai muka kalli ruwaya, muka yi bahasin isnadi a duniyar sunna da makaranta Ahlul Baiti, yana ishara da nuni da cewa manzan Allah a dare ɗaya yana tarewa da iyalin shi.
Alaihi
Wannan malamin a ina ya samu wannan? Da dai wannan hadisin ne na Kafi.
Sosai.
Wa illa na bincika ni ban ga wani hadisi ba a duniyar makaranta Ahlul Baiti alaihi musallam ba wannan hadisin ba. Yanzu ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana tarewa da su a dare ɗaya.
Sallallahu alaihi wa alihi
Me yasa ke wannan aikin? Me yasa? Saboda shawa? Yace lala, wa zahiru annahu kana kadhalika liyata'assaw bihi. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin haka ne saboda ai koyi da shi. Dan Allah dan annabi, Malam Mustafa.
Na'am.
Mai ƙarfin mutum 40, ya za a yi mutumin da baya da ƙarfin mutum 40 ya ce ya koyi da shi, Malam Mustafa?
Taklifu ma la yutaq.
Wallah wala ajib garib. Ba za a yi ce ya koyi da shi.
Bai ko nan bai yiwuwa ai koyi da shi.
Ya za a yi?
Na'am, tunda ai ba kowa yake da
Ƙarshe in dai ana so a ce ya halatta, manzon Allah bai da buƙatar yayi, zai iya gaya musu ya halatta.
Shikenan.
Ya san cewa wannan matsalar ya halatta, zai yi bayanin hukunci, baya warware matsalar.
Sosai.
So a yi koyi da shi, ya za a yi mutumin da yake da ƙarfin mutum 40 da mutumin da wani miskini bawan Allah baya ma da ba ma kammalallen namiji ba ne, maulana.
Sosai.
Wai a ce ya koyi da mai ƙarfin mutum 40 nan, wannan bayi.
Hankali bai karɓa.
Wannan iya malamin da na ga yayi magana, wanda shi ma zahirin maganar shi yana magana in muka kalli hadisai.
In aka kalli matanin.
A cikin littafin shi ya faɗa cewa babban mukamin da yake kusantar da mutum a gurin Allah shine sallah. Ya ce Imam Ali da duk cikar iyalan gidan manzan Allah kowane daren duniya sai sun yi sallah 1000 mafi karanci.
Alaihim afdal salatu.
A ina suka koyo? A gurin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Wannan ya faɗa a wannan littafin nashi wanda muka karanta. Lokacin da ya zama manzon Allah yana sallah raka'a 1000 a kowane dare, dan Allah dan annabi, ya za a iya haɗu da wannan tarewa da iyali ga baki ɗaya a dare ɗaya?
Bai haɗuwa.
Ya za a yi su haɗu?
Na'am, dole ɗaya zai faɗuwa.
Dole dole ɗaya zai faɗuwa. Wannan a ina ya zo ne? A Almajalisi, Muhammad Taqi ibn Maqsud Ali, Rawdatul Muttaqin fi sharh man la yahduruhu al-faqih, taba'a qadima ce, littafi yana da juz'i 14, mu'assasar Farhange Islami ce, mu'assasar saqafa ce da harkar al'ada.
Na'am.
Wannan farisanci ne, bugun kum, bugu na biyu, shekara ta 1406, juz'i na 8, shafi na 91.
Na'am.
Wa illa Malam Mustapha, a iya bincike na a duniyar shi a ba wani malamin da ya zo ya yi ta'aliki ya goyi bayan matanin abin da yake a cikin Kafi.
Wannan hadis. Na'am.
Wannan malamin kawai bisa la'akari da cewa babin da Kafi ya kawo shi babin aure ne, wannan dole ya zama akwai wata munasaba ta aure.
Sosai.
Ya duba nesa ko kusa, ba wani abin da ya rage na munasaba illa ya faɗi wannan.
Na'am.
Amma cewa wannan hadisan sun saba ma Alkur'ani, me yasa na ce ban yarda da shi ba? Wannan idan mun bashi ma'anar da shi wannan malamin ya bashi, wanda kuma ita ce ma'anar da ta zo farko a kwakwalwar ɗan uwan da ya kira, wannan hadisi ne da ya saba ma Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Akwai buƙatar mu buga shi a bango mai kyau, kuma kada'an ba daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gangaro ba, saboda sun ba mu ka'ida, duk hadisin da ya ci karo da Alkur'ani ku tabbata kirkira mana shi akai, ba mu muka faɗa ba.
Alaihim afdal salatu wassalam. Ba namu bane. Na'am.
Me yasa muka ɗora ma Anas dan Maliku laifi? Saboda kun ce duk abin da yake cikin Bukhari kada'an ya tabbata.
Ya inganta.
Wannan yasa muka ce me yasa Anas dan Maliku zai ruwaito mana wannan hadisin?
Na'am.
Wa illa da kun zo kun ce mana wani abu da yake cikin Bukhari daidai ne, wani ba daidai ba ne, za mu tambaye ku wannan yana daga cikin abin da kuka yarda da shi?
Wani ba daidai ba ne. Na'am.
In kuka ce muna eh, mu ce me yasa Anas dan Maliku ya kawo shi?
To lokacin bahasi. Na'am.
Mu kuma ba mu yarda da abin da yake Kafi ya inganta ba, bal ahlul baitin da kansu sun faɗa duk maganar da ta ci karo da Alkur'ani ku tabbata kirkira mana ita kai.
Ba tasu bace.
Wannan hadisin ta janibi guda biyu ya ci karo da Alkur'ani. Janibi na farko, wani abu ne da aka faɗa da ba zai yi ba.
Mace 11 a ce uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya tare da ita.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan wani abu ne da ya saba ma Alqur'ani.
Na'am.
Ya ayyu hal muzammil
Qumil layla illa qalila
qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
aw inqus minhu qalila aw zid alaihi qur'ana tartila. Na'am.
Aikin da Allah ya wajabta ma manzan Allah saboda nauyin isar da saƙo
Sai da fa Allah ya kira shi ƙaulan saƙila.
shine da raba dare biyu.
Mm.
Dare, rabin dare abinci, iyalin shi da duk sauran buƙatu, rabi kuma na sallah.
Mhm.
Allah yake cewa wannan rabin za ka ɗan iya ragewa kaɗan, za ka iya kuma ƙarawa.
Mhm. Na'am.
Mu zo mu raba dare, mu ce dare awa 12 ne, Malam Mustapha.
Bale bai mai.
Mu kaddara a dare ga awa 12 ne.
Mhm.
Awa 6 uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sallah ne.
Alaihi wa
Me ya rage?
huɗu.
Awa 6. Mun ce 12 ne, Malam Mustapha.
Na'am.
Mu ce 12 ne.
Na'am. Mhm.
Awa 6 na sallah.
Mhm.
Wannan in mun ce manzon Allah ya yi nisfu, bai wuce ba.
Na'am. Mhm.
Ya yi rabi, bai wuce rabi ba. Awa nawa ya rage? Awa 6.
Mhm.
Awa 6 akwai cin abinci la aƙalla, akwai sallar magariba, akwai ta isha.
Isha'i, akwai kuma hira da
La akwai hira, wala Allah zai iya yiwa akwai matsala, la mushkila.
sosai.
Duk muƙaddara a ce da sallah da cin abinci da komai, mu cire mai nawa? Awa 1, Malam Mustapha.
Na'am.
Sura awa nawa? Sura awa 5. Wannan awa 5 ɗin ka raba su so 11, Malam Mustapha. Za ka tara minti nawa ne? Minti 27 zuwa minti 28 ne.
Na'am.
Zai zama kowace mace minti nawa take da shi? Minti 28.
Na'am.
Minti 28 ɗin nan, in muka kaddara gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk mutumin da ya bibiyi tarihi ya san ba irin yadda Malam Bahaushe yake gidan auren shi ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sosai.
Ko dai gidajen rabe suke, ko kuma la aƙalla gida ɗaya ne amma kowace mata da ɓangarenta.
Tana da ɓangarenta sosai.
Maulana, a cikin kafin mutum ya bar wannan ɓangaren ya je wannan ɓangaren, ka cire minti biyu biyu uku.
Minti 3.
Wannan zai zama minti nawa ya saura? Kowace mace minti nawa take da shi? Minti 25, Malam Mustapha.
25. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu ka'ida a tarewa da iyali, kada ka kunsace iyalinka ba tare da wasa ba. Wasa ɗin nan, Malam Mustapha, minti nawa za ta ɗauka?
Akarmakalla.
A cikin minti 25 cire lokutan wasa, masu aure za su gane me nake nufi. Minti nawa zai saura?
Sosai.
Ka ƙara da cewa mafi yawan waɗannan matan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure su ba matasa ba ne fa.
Tofa.
Wannan yana nuna cewa shawarsu ta yi ƙasa. Minti nawa suke buƙata kafin shawarsu ta tashi? Ya za a yi wannan hadisin ya ɗabbaku?
Bai karɓuwa.
Wai wani abu ne da hankali baya ɗauka shi.
Sannan bayan ƙare.
Sannan ka kaddara a zo a yi fim da wannan bayanin da na yi.
Na'am.
Faransa su yi fim. Dan Allah dan annabi, wannan sunan shi yabo? Saboda Bukhari ya ruwace shi da Muslim, ko kuma Alkafi ya zo. Wannan sunan shi zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Cin mutunci ne tsura.
Nan zagi ne.
Mhm.
Zagi ne. Malam Mustapha, wannan aya Alkur'ani din tana gaya mana wannan labarin ba zai taɓa yiwuwa ba, Malam Mustapha.
Balma inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusay al-layla wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak.
Malam Mustapha, ƙari.
Mhm.
Wa zai ba da wannan labarin?
Shine.
Duk wanda ya ba da shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, akwai alamar tambaya akan shi.
Alaihi wa alihi wasallam.
Ko wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kuma ba zai yi ya ba da labari ba saboda wa innaka la ala khuluqin azimin. Wannan na farko. Saboda haka a daidai da Alqur'ani manzon Allah ba zai taba ba da wannan labarin ba.
Mhm.
Saboda ya saba ma akhlaqu. In akhlaqu ne, la mushkila.
Sosai.
Masu mata ɗaya, waɗannan malaman na salafiya masu ihu da kuwa, su zo su gaya muna minti nawa suke da matansu. Bayan sun gama su gaya mana Khalifa Abubakar da Umar da Usman minti nawa suke. Wallahi me yasa iya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Shine ɗabbaka shine sunna, ɗabbaka sunna.
Sai su ɗabbaka sunna, la mushkila, su zo su faɗa.
Sosai, ɗabbaka sunna.
Wannan na farko, kowa zai ce wannan ya saba ma akhlaq. Na biyu, Malam Mustapha, wani lokacin maza ɗin suna mantawa. In suna so su gane wannan hadisin ya dace da akhlaq, su sauko da kansu a matsayi, su mai da kansu mata. Ku je ku tambayi mata, akwai wata mace a duniya mai hankali
Mhm.
Na'am.
Wacce za ta so namiji ya fito a ɗakinta kuma ya je ɗakin kishiyarta a wannan lokacin? Ku tambayi mata, za su gaya muku wannan mummunan al'amari ne, ya saba ma kyakkyawar ɗabi'a.
Wadda take da hankali. Kuma zai haddasa rashin jituwa tsakaninsu.
Shi kanshi namiji ya juya, a ce mace ɗaya ce, ya lissafa waɗannan maza ɗin, a ce tana fita nan ta tafi nan, zai dinka kallon wannan matar da kima da daraja? Ya ce da Allah ya ƙyale ta, ita shaci haka take yi take yi.
Babu.
Amma manzon Allah, Bukhari ya faɗi, an ce wa salamu alaikum. Wannan zaki ne, bai buƙatar tawili.
Cin mutunci.
Kawai a ɗauki hadisin nan a buga shi a bango.
Cin mutunci. A ajiye shi, kowa ya huta.
Mafi karanci mu ce Bukhari bai kyauta ba da ya fitar da shi. Idan hadisin Kafi yana ɗauke da wannan ma'anar, mu ce mai Kafi da ya faɗe shi shi ma bai kyauta ba. Shi ne magana, shi ne magana, malam.
Sosai. Kuma ita wannan jur'an ita ce ya kamata a ce muna da ita.
Wallahi shi ne karatu.
Wannan ya kamata, wannan jarumta a ce mun mallake ta.
Shi ne karatu malam. Amma wai ka tsaya wai ya zo a littafin ka, sun ma zadan ya zo littafin ka alkur'ani ne. He, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kowa ya faɗe shi, malam.
Na'am, ko ina ko yake ba daidai ba.
Ko ina ya zo malam, kowa ya faɗe shi, mu ba abin da ya dame mu.
Na'am.
Kawai ku samu bango mai kyau ku buga shi. Illa kawai, Malam Mustapha, wannan nukta ɗin da ka yi ishara da ita, wasu wani malamin zai iya zuwa ya ce ma wallahi mai Kafi fa bai ce manzon Allah yana yi ba fa.
Bai ce ba.
Cewa in sha'a.
In sha'ata.
In ya ga dama.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin ka yi da kuma in ka ga dama. Bari mu buga misali. Yanzu mutum mai hankali salimi, in ya ga dama zai iya zuwa ya sha kwata.
Na'am.
Amma yana sha?
Ba zai sha ba.
Amma bambanci tsakanin in ya ga dama zai sha da kuma ya sha kwata sun bambanta, Malam Mustapha.
Da aikatawa. Na'am.
Abubuwa ne guda biyu ba ɗaya ba.
Sosai.
Abubuwa ne guda biyu ba ɗaya ba.
Na'am.
Akwai mai hankali salimi zai je ya sha kwata? Zai je ba.
Ba zai sha ba.
Manzan Allah in ya ga dama zai iya, amma zai yi? Lala, ina ya ga wannan lokacin?
Ba zai.
Mukamin shi na qaba qausaini au adana, wanda ta hanyar sallah mi'rajil mu'mini ce yake ƙara tafiya, ta shagaltar da shi.
Tahiya yake, tafiya yake.
Balantana in mun yi irfani, malaman irfani sun ce a wannan tafiyar akwai wani daɗi da duk abin da ka sani a cikin duniya ya sha gaban shi.
Sosai.
Wanda ya yarda da yake da sairo da suluku, wallahi ya san cewa auren manzan Allah aure ne saboda Allah yana so.
Mala ai bai ganin komai.
Wannan yasa manzan Allah da ya tashi ba zuwa yake yi ya nema matan ya ce ina son wance ba. La, wacce ta zo ta ce da Allah manzan Allah taimaka ka aure ni, ya aure ta. Wacce babanta ya zo ya ce da Allah a taimaka a aure ta, ya yi neman mata maza ba a samu wanda zai aure ta ba, manzan Allah.
Aure. To manzo Allah sai shi tufa mishi asiri.
Wanda iyaye mazajensu sun yi shahada, sahabbai ba a samu mai auren su ba, manzon Allah baya so ya gansu haka sai ya aure su. Wannan yasa kuma da cijai ne ya aura.
Sosai. Sosai.
Wa illa da bahasin shawa ne, ko ina manzon Allah ya tafi ya ce a bashi aure, za a bashi, ko da muƙaddara ba cikin musulmai ba ne.
Bai bi dan da cizai. Tabbas. Sosai. Saboda irin matakin da ya taka na ɗabi'un shi.
La wala iya banda ɗabi'ar shi, iya halittar shi da kyan shi, Malam Mustapha, ya isa a bashi aure, Malam Mustapha.
Ƙarshen kyawu.
Allah Allah malam, wa ana na magana malam, kawai maganan nan malaman nan sun yi kuskure da suka rubuta mana hadisan nan. So Anas dan Maliku, idan da gaske Anas ya faɗi, wallahi yayi kuskure, yayi kuskure, yayi kuskure malam.
Intaha.
Kawai shine waƙi da reality, amma dama da hagu ba ta gwargwada matsala. Waɗannan hadisan a tattara su a samu bango mai kyau a buga su, kowa ya faɗe su, kowa ya wace su, kowa ne ne.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wuce nan. Malam Mustapha, hadisin Kafi yana da wani iskali, illa bai da alaka da wannan bahasin namu.
Aka maka.
A farkon hadisin me suka ce?
Na'am.
Cewa suka yi sahabban da suka je asalin kadiyar ta tashi na Ummu Salama suka tambaya.
Sosai.
Yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure na Ummu Salama? Mun faɗa.
Na'am.
Yau
Bayan har shekara 50 da 'yan ɗuriya.
50 da ɗori. Kaga 50 da nawa? 54.
Na'am.
Wannan hadisi din na ba manzon Allah ƙarfi yaushe aka ba da shi? Bayan an haifi Imam Husaini alaihi salam. Yaushe aka haifi Imam Husaini? An haifi Imam Husaini ne shekara 4 bayan hijira.
Na'am.
Wannan lokacin manzon Allah shekara nawa yake da shi?
Na'am.
4 bayan hijira.
Shekara 54.
Kaga in aka ce 54 ko 57, wannan yana nuna tsakanin haihuwar Imam Husaini da auren Nana Ummu Salama la aƙalla ka ce akwai shekara 3.
Na'am.
Imam Husaini yaushe ya girma wanda har zai iya zaunawa a ci abincin nan tare da shi? Ka ba shi shekara 2.
Na'am.
Malam, duka duka tsakanin auren manzon Allah na Nana Ummu Salama da kuma Imam Husaini alaihi salam ya girma har da zai iya cin abinci, mafi karanci ka ce akwai shekara 4.
Na'am.
Me yasa duk sahabban nan ba su tashi tambayan Nana Ummu Salama ba sai da ta shekara 4 da aure sannan za a zo a tambaye ta? Wannan wani abu ne da ya saba mawaƙi'u da reality.
Sosan gaske.
So ko da mun ce in sha'a yana nufin in ya so, kuma zahirin al'amari alhaƙu wal insafu ba wai dan yana kafi ba, lala, zahirin ibara shi wallahi haka take nuna. Bai ce manzon Allah yana yi ba, cewa in ya ga dama zai yi.
Na'am. Na'am.
Ƙari akan wannan, farkon hadisi din bai dace da ƙarshe ba, saboda farkon shi wani abu ne da ya auku kafin ƙarshen ya auku. Ya auku ne shekara nawa? Shekara 4.
Kira.
Tsakanin farko da ƙarshe akwai fasila ɗin shekara 4.
Saboda hakan ga babu me ake cewa, babu insijami, na'am, babu alaƙa tsakanin abubuwan biyu.
Lala, babu insijami, babu su dace da juna ba. Malam Mustapha. Wannan a dunkule a taƙaice ina faɗi mujaddadan da babban murya, kuma wannan ni ina alfahari da shi. Duk wani hadisi a kowane littafi yake, kowa ya ruwaice shi, matuƙar ya saba ma manzan Allahn Ƙur'ani ban yi imani da shi ba, kuma zan samu bango mai kyau in buga shi.
Na'am.
Kuma wannan ra'ayin ba wai Judi ya ƙirƙire shi ba, ra'ayi ne da duk wani mai girmama hankalin shi a makaranta Ahlul Baiti alaihi salam a kan shi yake, saboda ahlul baitin nan da muke riko da su, su suka ba mu wannan ka'idar, suka ce duk wani abu da aka ce muku mun faɗa wanda ya ci karo da Alƙur'ani, ku tabbata ƙirƙirarre ne, ƙarya ake yi mana.
Alaihi salam.
Ko kuma la aƙalla mu ce wanda ya faɗe shi ku ɗora mishi alhakin shi.
Na'am malam. Abin shi.
Wannan ya sa muka ɗaura ma Anas ɗan Maliku alhakin shi. Malaman suna ba su yarda da hadisin Bukhari ba, su fito su ce mun barranta da shi, ba mu yarda ba. Anas ɗan Maliku ka kawo dalili, bai faɗa ba, in ya faɗa ka ɗora mai laifin shi, amma baya buƙatar kanikanci. Wallahi tallahi zagin manzon Allah ne.
La gairu. Muna godiya akar makalla, da fatan ɗan uwa da ya yi mana wannan mudakala ya saurari wannan karatu, kuma da fatan ya amfana da wannan sosan gaske.
Kuma muna yi mishi godiya. Safi gyaran fuskar shi ko tambayar shi insafi ta burge ni.
Sosan gaske, muna godiya. Kusan za mu iya cewa ma dai tun muka fara bahasin
Ta burge ni insafi. Gaskiya tunda na fara shirya Alwilaya shekara 4 ina ji ko abin nan ba a taɓa min iskali da gyaran fuska da ya burge ni ba irin wannan alhaƙu wal insafu.
irin wannan tambaya ce na sosan gaske. Allah ya ba da lada.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Masu kallonmu masu daraja, kamar yadda kuka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasance tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallonmu.
To masu kallo su yi haƙuri, musamman ma da nake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam taimako yayi a auren shi, alhaqqu wal insafu gaskiya na faɗa ba ta da daɗi, amma waƙi'u da reality ne.
Na'am.
Su yi haƙuri su je su bincika su gani da gaske abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba.
Na'am. Na'am, to muna godiya sosai. To akar makalla, kafin mu samu kira, muna da wannan saƙo daga wannan numba daga Najeriya kenan, 7151. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, barka da aiki.
Barka malam, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
Saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Umar Judi. Ba Allah da ya muku
Ina
Malam yana
tambayar
godiya ƙwarai
ansawa
nan
malam, Allah saka da alkhairi.
sosai.
satin da ya wuce.
Na'am.
Bawan Allah da ya muku tambayar nan ce a satin da ya wuce.
Na'am, bismillah malam.
Allah sarki malam, marhaban bikum malam.
A gaskiya tabbas wannan amsoshi da kuka bayar tsakani ga Allah sun birge ni, duk da kasancewa ta ba dan shi'a ba, gaskiya hakan ma ya sa na ji sha'awar shi'a. Saboda ni ko a lokacin da muka karatun Sahihul Bukhari kusan shekara 2 da ta wuce, maganar gaskiya lokacin da aka yi mamu karatun hadisin ya na ɗan ringa jin wani dai abu a raina.
Na'am. Na'am.
To amma ni kawai dai na ga kamar fikihun hadisin ake so a fitar a nuna halasci ko kuma aka san haka.
So,
Amma gaskiya da kuka yi wannan bayanin, sannan kuma ai maganar ma ingancin shi kan shi Bukharin da ake kwanaki, kamar akwai littafin da aka ce za a samu mu, an ce kamar al-Imam Daraqutni ya ɗan yi warwara akan shubuhat din cewa duk abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari ingantacce ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi ma wannan littafin na ji ina sha'awar shi sosai.
Domin maybe sanadiyar sa irin wannan littafin za a tsaftace shi Sahihul Bukhari din daga jingina wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi ire-iren waɗannan ruwayoyin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi.
Gaskiya malam, na ji daɗin wannan jawabi da kuka, Allah ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin malam, mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan mudakala, Allah ya ba da lada. Muna godiya sosai. To malam, shi wannan mai saƙon yake cewa ina muku, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Barka babban mutum, kwana biyu.
To kwana biyu alhamdulillah, yanayin kira ne yayi yawa, shi yasa muka ce to bari mu dan hakura wasu ma su kuma su fa albarkacin bakin su.
Tabbas hakan yayi, hakan yayi da kuma ya kamata a zanya hakan.
Kun kyauta malam.
To matakin farko, jarumi na gwani na kamar kullum, Sheikh Umar Yusuf Judi, Judin Hujja. Barka da warhaka.
Na'am.
To barka ka dai malam.
Malam muna ansa.
A ina gwanin wani ganawa wallahi. Ni kaɗai nake da irin su Malam Judi da sauran malamai, ni kaɗai nake da irin su.
Na'am.
In akwai wani to a gwada min.
Na'am.
Na'am, mataki na biyu da zan yi magana shine lallai karatu yau an zo inda mafi aksarin al'umma ake ɓoye mutane wasu al'amura, amma yau Malam Judi ka fasa wannan balan-balan ɗin.
Na'am.
Abin da ke cikin balan-balan ɗin wanda ba a so wasu su gani, to yau lallai wasu sun ji sun gani abin da ke cikin wannan balan-balan ɗin.
Na'am.
Wallahi summa billah, ɗaya kenan. Na biyu, wallazi biyadihi, duk mai son ya gane cewa wai me ya faru a lokacin annabi da bayan annabi, wallahi tallahi ya biyo Alwilaya TV.
Na'am. Na'am.
Zai ji gaskiyan abin da ake ɓoye ma al'umma a cikin littattafai.
To Malam Muhammad Kabir, ka dai san layin cunkushe yake yanzu haka ma akwai mutane da yawa bisa layi.
Na'am, na'am, na'am.
To lalla ban san ko ya sauka ba ko sun haɗa mu da wani ne ko wani kiran ya shigo.
Ina jin kamar sun haɗa mu da Malam Aminu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu alaikum salam.
Malam Aminu, a rage sautin TV.
Na'am, to ba da.
A hudda sautin TV sai a ji mutum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akar.
Malam, a hudda sautin TV.
Aminu alaikum salam.
To malam, ina jin da zai kashe wanda zai fi.
Wala Allah kila baya jin mu ne.
Na muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum malam, a rage sautin TV.
Hello.
Malam muna jin ka, bismillah.
Muna ji, bismillah, muna ji.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wala Allah baya jin mu.
To ina jin wannan baya jin mu kenan abun nan.
Wala Allah da zai kashe.
To insha Allah malam.
So malam, maganar Malam Kabiru, bana da wani abu da abin da nake da shi alfarmar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
Alaihim afdal salatu wassalam. Na'am.
Kuma duk mutumin da ya riko da su zai samu sama da abin da nake da shi. Wannan yasa kuma nake faɗi da babban murya, al'umma kowa ya tashi ya samu 'yanci da walwala.
Da walwala. Malam, muna da saƙo daga wannan nomba Rufaida Ibrahim, ta ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna miƙa saƙon gaisuwanmu ga babban baƙo Malam Yusuf Umar Judi. To Malama Rufaida Ibrahim Musa, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma wannan saƙo daga Fatima Abdulkadir Zaria kenan. Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina jinjina ga malam. To muna godiya sosai. Akwai wani malami da yake ta kira, to ita wannan namban na turo sako ne. To malam, muna da sako daga Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa salamu alaikum Mustapha Garba da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To Malam Sa'idu, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai sako daga Ismaila Kofai na kenan, salamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Sako daga Ismaila Kufaina, miƙa min saƙon gaisuwa ta ga malam, ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To Malam Ismaila, muna godiya sosai, malam kuma ya ji saƙon gaisuwanku, Allah ya bada lada. Sai sako daga Yakubu Musa Fatas kuma ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi, ina yi wa Sheikh Judi barka da zuwa. To malam, muna godiya sosai. Mai wannan namba ƙarshe 8777, akwai namban kira da aka rubuta mata domin kira insha Allah. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka muku da alkhairi, ina yi wa
Wa alaikum salam.
To sun haɗa mana mutum biyu kenan.
Wa alaikum salam, Mutum biyu muke tare da su.
Muna jin ku malam, ya ƙoƙari, ya sunan malamin?
Muna jin ku malamai, bismillah.
Suna Nasiru dan shi a birnin Kebbi.
To Malam Nasir, bismillah, muna jin ka.
To na buguwa ne saboda in muku jinjina.
To muna godiya sosai Malam Nasiru.
dukan ku guda biyu, Mun gode muku ƙwarai, Allah saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah malam, ya ayyuka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, Allah ya tabbatar da alheri.
To mun gode ƙwarai, mun gode.
Muna godiya sosai Malam Nasiru, Allah ya bada ladan zumunci. To insha Allah masu da Na'am, bismillah malam, muna jin ka.
Wala ɗayan malamin bai sauka ba, Malam Mustapha.
Malam yana jin mu, ya rage sautin
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi. Muna jin ka, bismillah malam.
To Allah ka taimaka muku.
Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Mun gode ƙwarai, mun gode.
Insha Allah. A bayanin da shi Judi yayi.
Na'am. Malam, ka rage sautin TV ka ji mu ta waya.
Wala Allah ko ya zama mutum biyu bane ba.
Eh, yakan faruwa haka.
Akwai tsammanin haka mutum biyu ne, saboda zahiri gurin da yake magana ba tashi sautin TV yake fitowa ba.
Ba na shi ba yake ba. To insha Allahu muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya bada lada. Muna da sako daga Nasiru Tela daga Sokoto, yake cewa assalamu alaikum gaisu. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Mallam Mustapha, ai mun haƙuri.
Bismillah Muhammad Kabir.
A in sa'a ta'abir a daga cikin maganar da ba gwani na yi shine cewa a masu auren ɗanɗano, wani yau a aura gobe suke, su ne Allah ta'ala yake kira da zawaquna cikin Alƙur'ani, in na faɗa daidai.
Na'am.
To lallai akwai su a Najeriya. Eh, akwai ƴan Allah zai auren ɗanɗano, yau da ya auri wannan, kafin shekara biyu ya saki wacce, ya auri waccan, gobe ya to shi daga cewa yana da kuɗin da zai irin wannan auren, kuma Allah ta'ala ya la'anci masu irin wannan ɗanɗanon. Shi sa mafi aksari wani lokaci idan ka ga mutane suna gudanar da wani abubuwa, sun je an ɗan ba su da sun ɗan bincika ne a cikin Sahih Bukhari, sai a ce musu ai annabi ma ko yayi kaza, kuma alin wannan cin mutuncin annabi ne. To muna ƙara janyo hankali ga al'ummar Najeriya, mutum kowa ya tashi ne ilimi, wannan shine matakin ƙarshe, ka tashi ka nemi ilimi kawai.
Sosai. Muhammad Kabir, muna
A ƙarshe na cewa hata min zilla da fatan shi na gode.
To mun gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
godiya muke yi Muhammad Kabir, Allah ya bada ladan haka da aka yi. To Malam Nasiru Tela daga Sokoto kenan. To ana ce mana kuma muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Alo, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Da Allah a rage sautin TV sai a je mu ta waya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To na rage. Malam,
Da yake
Hello, salamu alaikum.
barkan ku dai.
Da yake sun haɗa mana mutum biyu ne tare.
Barka ka dai malam. Muna ji malam, bismillah.
Bismillah malam.
Ba mu san yau ya aka yi ba gurin ɗaukar wayar yake ɗaukar na mutum biyu ba.
Sukan haɗa biyu suke haɗa mana.
Wani yana da saƙo muhimmi da yake so ya isar, to kuma
Sosai. So kaga inda zai iya yiwuwa masu kula da fanni ɗin su gyara yadda ba zai ɗauki na mutum biyu ba su wala Allah zai fi ba da ma'ana gaskiya.
su yi abin Sosai. Gaskiya zai fi.
Ya fi a ɗauki mutum biyu ya zama ɗaya ana jin shi, ɗaya kuma muryar shi ta yi ƙasa.
Ƙasa sosai, insha Allah. To insha Allah malam, muna da saƙo daga wannan namba, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hello?
Malam, barka da warhaka. Wa alaikum assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, barkan ku dai.
Barka ka dai malam.
Wa alaikum salam malam.
Barka ka dai, muna ji malam, bismillah.
Bismillah.
Hello?
Muna jin ka malam.
Muna ji malam.
Bismillah.
Hello?
Alo, muna jin ka malam.
Muna jin ka malam mu.
Wala Allah baya jin mu amma dai muryar shi dai muryar shi tangararan take, muna jin shi gaskiya.
To, shi baya mu muna jin Da ta ya zamanto daga ɓangaren da yake kenan net ɗin bai da kyau.
Wala Allah kila matsalar network.
To insha Allah malam, kafin mu samu wani kira mai wannan namba 61 68 ya ce salamu alaikum, Allah ya taimaka muku malam, muna godiya sosai malam da to muna da wani kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Salu daga Ghana.
To Malam Salihu daga Ghana, muna godiya.
Da Malam Yusuf Judi, gwani na, malami na, hujja na. Wallahi wannan ba ya dace da wani tambayan da ke cikin tuwo a kwarya.
Na'am.
Shine cewa na ga wani malami na wazi cewa wani matan manzon Allah, ɗaya daga cikin matansa da ya aure mai suna Zainab.
Na'am.
Wai ya dace kamin ya aure ta matan wani ne.
Na'am.
Amma sai wani iska ya fito daga sama.
Na'am.
Ya zo ya da ijabi a kanta. Da manzon Allah ya gane ta sai shawanta, sai Allah ya ce mai shi ya sake ta, manzon Allah ya aure ta. Yan ke so in tambi malam, gaskiya ne wannan hadisi ko karya ne?
Ƙarya ce da duk cikar ma'anar kalma Malam Salihu, ƙarya ce da take buƙatar a samu bango mai kyau a bugata.
Na'am.
Manzan Allah ba shi ya ce yana son ta ba, cewa ta yi ba ta son mijinta, ta ce tana son manzan Allah a matsayin shi na rahmatan lil alamina. Bayan ta rabu da mijinta ya tausaya mata ya aure ta. Wannan shine waƙi da reality, alhaq wal insaf.
Sosai aka makalla. Na'am. To insha Allah malam, kafin su haɗa mu da wani kira, saƙo ne daga Umar Zubairu kenan, yake cewa assalamu alaikum Mustapha, barka da ƙoƙari, a miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, muna godiya sosai. Sai yana cewa me yasa shi annabi. To muna godiya sosai, da yake kaman tambayin shi bata da alaƙa da shirinmu. To insha Allah sai sako daga Muhammad Sani yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha barkan ku da war hakan, a miƙa min gaisuwa ga malam. To malam ya je saƙon gaisuwanka Malam Muhammad, Allah ya ba da lada. To sai sako daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa kenan, Alwilaya TV Hausa, Malam Judi, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. To Malam Tahiru, malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ya ba da lada. Na muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da warhakan.
Ya barka dai mal arama, kuna magana da Muhammad Awal daga Kaduna.
To Malam Muhammad Awal, sannu da ƙoƙari.
Wa barka da ƙoƙari fa, a isa mana da gaisan mu ga Hujjatul Islam
Islam wal Muslimin.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai malam.
Masha Allah. To sai dai ana rama Hausa taka wani zuba in kana ce mana mu fidda sautin TV nan sai ba su gane, sai a ɗauka kuka na nufin a ƙara ne.
Sorry.
Hausar taka ka dinga cewa a rage sautin TV, ba wai a fidda
Wala Allah yana cewa ka daina Sakkwatanci Malam Mustapha.
Na
Yawa yawa.
sautin TV ba.
fahimci. To bari in rama, ka san shi mutumin Kaduna dama bai iya Hausa ba. Ya kamata in rama.
Wala Allah zai ce ba
Shi da Sakkwatanci aka ce a hudda, duk wani Bahaushe ya san a rage to zai
wala Allah za su gaya ma Ƙurashanci, su ne Ƙurashawa Malam Mustapha, kuma ba Hausa kuke yi ba Malam Mustapha.
Ai shi ba Sakkwace ba Ƙuraishe ne, shi yasa ba kowa yake gane Hausan shi ba.
Wala Allah Kanawa suna jan ka Malam Mustapha. Wala Allah za su ce ba kwa cikin banza bakwai, ba kwa Hausa bakwai.
To a aikana ba sa faɗi haka nan, sun san mu ne muka iya Hausa. To insha Allah.
Malam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam malam.
Barkan ku da yini dai malam.
Barka, sannu, ya ƙoƙari.
Barka ka dai malam, muna godiya ƙwarai.
Alhamdulillah malam, gaskiya muna godiya sosai.
To Allah ya amfanar da mu baki ɗaya, Allah ya amfanar da mu.
To mu ma mun gode ƙwarai malam.
Ni dai sunana Alhaji Amadu Musa, jihar Borno, karamar hukumar Gwoza.
To malam, barka da zuwa.
Na'am.
A gaskiya.
To wala Allah kila kiran ya yanke.
E, net ɗin ne baya da kyau kun ji kaman.
So muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkai. Wala Allah kuma mun cire miza misali, musamman ma an ce mizahul mu'min ibada.
Muna godiya.
Wala Allah zai iya yiwa wasu da gaske ba sa gane me kake nufi Malam Mustapha.
Na'am. Eh, kuma ta yiwu fa, amma kuma akar makalla ainihin ina saukowa ne, ina tanazuli ne.
Sosai zai yiwu. Wala Allah kila ka aje sakwatancin kana kananci kenan.
Na aje sakkwatan jina ma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam Mustapha, sannu da ƙoƙari.
Sannu fa malam, ya haƙuri, ya ibada?
To sannu malam.
Alhamdulillah, ya lamura, ya hidindimu.
To alhamdulillah.
Godiya ga Allah, alhamdulillah.
To mun gode ma Allah. Gaskiya wannan ba'asi da kuke tattaunawa akan shi.
Na'am.
Kusan yau throughout gaskiyar magana shi muka gama ji na Shak Abdul Jabbar.
Na'am.
Kai ka ce magana ya haɗa ta ake, kai ka ce Judi ya tsaya ya saurari abin da yake hidi ne sannan shi ma ke hidi, kuma ni na tabbatar da bai saurari wannan programs ɗin ba.
Na'am.
To bas malam.
Watakan abin da nake so in gaya ma duniya shine cewa ita gaskiya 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 ɗaya ce, ko ba gaskiya ba?
Ɗaya ce kuma ba ta canzawa.
Kuma ba ta neman ado a wurin kowa. In mutum ya riƙe hanya ya sani, in mutum bai riƙe ba ya sani. Wannan rayuwar da ake yi, a diba a ga yadda rayuwa ke tafiya, mutane kike bi wancan babu, wan'in babu, wan'in babu, especially mun na Najeriya. In ka ga yadda ake mace mace, ban sani ba ko kunan wuraren da sauƙi, amma wallahi abin sai ya baka tsoro, sai ka tabbatar da cewa gaskiyar magana gaskiyar magana gaskiyar magana abu, wallahi wannan rayuwa ta zo ƙarshe.
Ai mala haka take ko ina.
Mutum ya ji tsoron Allah, ya kama Annabi Muhammadu da iyalan gidan shi, shine tsirar
Sallallahu ta'ala alaihi
Sallallahu alaihi
duniyar
wa alihi.
wasallam.
shi da lahira.
Sallallahu.
Tabbas.
Yawwa, abin da nake gaya ma mutane cewa da za a ɗauki rayuwarka tun daga farkon tsara duniya zuwa ƙarshe a ce ka fi kowa jin daɗi, ka mutu ka shiga wuta, kai ka yi asara. Da za a ɗauki rayuwarka daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta, ka mutu ka shiga aljanna, wallahi kai ka riba.
Ya fi kowa asara insafa.
Sosai
Wallahi
Tabbas haka ne.
sosai.
mutum shi riba. Domin dan haka mutum ya tsaya ma kanshi karatun na tana su.
Tabbas.
Annabin nan shi aka turo, ga nafsi na Alƙur'ani ya.
Malam, muna godiya sosai malam, Allah ya ba da lada.
Muna godiya ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi.
Da yake layin namu cunkushe yake ana ta kira.
Yes, muna godiya, muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka mishi da alkhairi, mun gode.
Na'am, to malam ga wani saƙo yake cewa, to muna da wani ma bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To muryan malam ta yi ƙasa sosai.
Ta yi ƙasa sosai malam.
Na'am, ta yi yanzu. Bismillah malam.
Salamu alaikum malam, ina yinin ku?
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah malam.
Barka da wuni.
Barkan ku dai, a ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Alhamdulillahi, ya ibadodi?
Sai godiya, a gaida mun Malam Judi sosai da sosai.
Na godiya ƙwarai malam, na amsawa sosai, Allah saka da alkhairi.
Malam yana ansawa sosai.
Madalla, a gaskiya mu a nan Gwoza, wato a jihar Borno Gwoza, gaskiya ba mu da jagorori mu duk da tun wannan rikicin Boko Haram ɗin nan sun yi nisa da mu. Albarkacin gidan talabijin na Alwilaya muke samun karuwa ta farkin Ahlul Baiti. Allah ya saka muku da alkhairi.
Muna godiya, Allah ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Amin summa amin. Kuma Malam Judi, da Allah ina so a taimaka mun, idan Allah ya baka ikon ziyaran kabarin Imam Rida, ka roka min Allah ni ma ɗana yayi karatu irin naka nan.
To insha Allah, insha Allah malam.
Insha Allah malam, insha Allah malam, insha Allah alƙawari ne na tafi zan sanar malam. Insha Allah zan yi mishi roƙo ya wuce ni malam insha Allah.
Eh, a taimaka mun, ina da ɗana mai suna Imam Ali ina.
Allah sarki
To
Na'am.
to Allah mun gode
madalla, na gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Muna
Na gode muku
ƙwarai, mun gode,
godiya sosai malam.
gaskiya, muna samun karuwa sosai.
mun gode, mun gode.
Muna godiya sosai malam. Allah ya ba da lada.
Allah ya warware dukkan matsaloli, ya sa ɗanka ya gada Imam Ali alaihi salam na farko.
Alaihi afdalus salatu wassalam. Na'am. To malam, muna da saƙo, to muna da wani ma kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Malam, a rage sautin TV.
Assalamu alaikum Hafiz.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To madalla, ma assalam, na gode muku.
To mun gode ƙwarai malam, mun gode, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai. Mutum biyu ne, akwai wanda yake tare da mu.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam shi ma wayan shi ya katse. Muna godiya sosai. Akwai sako daga Hamisu Shu'aibu kenan daga Abuja, ya ce salamu alaikum. A miƙa min saƙon gaisuwa ta. To malam, kuma ga sauran saƙonni, sannan ana ce mana lokaci ya yi halin shi ta insha Allah.
To Malam Mustapha, muna godiya da kowa da kowa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am.
Yan uwa mata bil khusus su yi haƙuri, yanayin karatun ne ba zai yiwu in faɗi haƙiƙanin me ya auku ba matuƙar ban faɗi ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi auren ba.
Ilahi amin. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam sosai sosai.
So su yi haƙuri, bana da kasadin cin mutunci, alhaƙu wal insaf.
Ta muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.